Mako birnin Yamai ya shaƙe da manya-manyan baƙi 'yan nahiyar Afirka. Manyan baƙi sun iso birnin Yamai, manyan baƙi sun kasance a birnin Yamai. Tarin shugabannin ƙasashen Afirka, shugabannin gwamnatoci da manya-manyan baƙi, dubunnan baƙi maza da mata sun kasance birnin Yamai a wannan mako. Jaridar Le Horizon ta ce shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Bazoum Muhammad ya karɓi jagorancin manya-manyan tarurruka guda biyu na ZLECAf da na bunƙasa harkokin masana'antu, bunƙasa yanayin tattalin arziki a cikin ƙasashen Afirka, wanda hakan ya ba da dama ga mahalarta tarurrukan domin tattaunawa da juna a fannin kyautata yanayin zirga-zirga, shiga da fice na al'ummomin ƙasashen Afirka, wato ba takura ba tsangwama, wato irin wannan yadda kasan wannan ɗan Afirka ya tashi daga wannan ƙasar ya je can haka, ya je nan ya dawo. Sannan gashi a share guda an keɓe wata muhimmar kasuwar baje koli ta albarkatun noma da na kiwo na ƙasashen Afirka, wanda zauren taro na Palais du 29 Juillet birnin Yamai ya karɓa a jagorancin uwar gidan shugaban ƙasa Bazoum Muhammad, Madam Hadiza Bazoum. Kaga abin kai ya malam, kaga taro, kaga abin kai, kaga yadda tarurrukan nan suka samu karɓuwa malam. Shugaban ƙasa wannan ya sauka birnin Yamai, jirgi wannan ya sauka, wancan ya sauko, a tarbi wannan a kai shi a sauke, wancan ya sauko a tarbe shi a kai shi masauki, wancan ta sauko a tarbe ta a kai ta masauki, a shiga nan haka malam, a kai su nan, a shiga can. Duk inda ka je birnin Yamai gari ya tsatsaf a malam. Gurare gare mu tarurruka wanda duk ƙasa idan dai aka ce za a taro muka ce muna iya, to ko tantama ba ai za ka yi an ce to a je Nijar a yi shi, a je ƙasar Nijar a yi shi, saboda tsari gare su, a ka tsari gare mu kam. Dukkanin irin matakan da ka sani malam ga abin da ya shafi gabatar da irin maye-mayan tarurruka irin waɗannan na ƙasashen Afirka, kai na ma duniya ma, wallahi ƙasar Nijar ta shirya a jagorancin shugaban ƙasa Bazoum Muhammad. Yayin da a nan haka ƙasar Rasha ta ɗauki aniyar ƙarfafa hulɗa ta tsakanin ƙasar Rasha da ƙasar Nijar, wato musamman ma akan harkokin tsaro, yaƙi da 'yan ta'adda. Jaridar Nijar Inter Hebdo ta ce a makon da ya gabata ne ministan tsaron ƙasa Alkassoum Indattou ya karɓi ziyarar jakadan ƙasar Rasha a Nijar wanda ke da zama a birnin Bamako na ƙasar Mali, tare da rakiyar babban jagora akan harkokin sojoji na ƙasar Rasha a Nijar. Jarida ta ce manyan jami'an ƙasar Rasha sun tattauna da manyan wakilan ƙasar Nijar waɗanda suka hada da ministan tsaron ƙasar Alkassoum Indattou da shugaban hafsan sojojin ƙasar Nijar akan batun faɗaɗawa da ƙarfafa hulɗa aikin soji ta tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Rasha. Ta ce jakadan ƙasar Rasha ya ce ƙofar ƙasar Rasha a buɗe take ga ƙasar Nijar domin tura sojawan ƙasar Nijar su ƙara samun horon aikin soji. Ta ce minista Alkassoum Indattou ya ce wannan hulɗa aikin soji ta tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Rasha tana da tarin amfani sosai, kuma ya ce za ta ci gaba yadda aka saba, wadda dama an jima ana yi tsakanin Nijar da ƙasar Rasha, wato a fannoni daban-daban. Minista Alkassoum Indattou ya ce dama a ƙasar Nijar akwai tarin manyan-manyan ofisoshin sojoji da dama na ƙasar Nijar waɗanda a ƙasar Rasha ne suka samu horo. Tawagogin guda biyu na Rasha da na Nijar sun ɗauki tsawon lokaci suka tattauna da juna akan irin waɗannan batutuwa. Kururururururu. Kwe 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 kwe. Kai gulbi ya hashe, kai gulbi ya hashe, gulbin magoya bayan jam'iyyar RDR Canji ya hashe a Damagaram Zandar. Katangar jam'iyyar siyasa RDR Canji sai da gargajewa take ta yi a Zandar. Wai wai kwai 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 kwai. Ruwan hadarin magoya bayan jam'iyyar RDR Canji ne ke ta bacewa a Zandar yadda ƙasar irin hadarin da ake harba kewa da jirage. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce ta da magoya baya ne 'yan jam'iyyar RDR Canji, manya-manyan kusoshi, jigajigan 'yan siyasa suke tayin canjin sheƙa suna dannawa a cikin jam'iyya mai mulki ta PNDS Tarayya. Kace malam tarin magoya baya ne maza da mata na gunduma-gunduma Zandar, hada ma zababbun mashawarta kwansaye waɗanda sun yi da kara sun kama a rake sun koma a cikin jam'iyya mai mulki PNDS Tarayya. Ta ce magoya baya 'yan siyasa na Zandar, garin Washa, Dungas, Tsatsunburum, Kance da Mallau suka fice daga cikin jam'iyyunsu sun koma tarayya. Ta ce bata ƙaro ba, ana nan kuma sai ga waɗansu jigajigan 'yan siyasa na garin Gure, Gangara, Tamut da Dalbeji su ma sun biyo sun komo tarayya. Ta ce gaba ɗayansu sun bar jam'iyyun siyasa su sun komo tarayya.
Tarayya, saboda sun gano cewa shugaban ƙasa Bazoum Muhammad da gaske yake, aikin gina ƙasa ne kawai ya sawa gaba, ba wasa. A ka suka ce haba kai, su sun amince da Bazoum. Suka ce kai wasu yanzu sun gano cewa ƙasar Nijar Allah ya ba da shugaban ƙasa na gari, cewa da shugaba Bazoum, wanda aikin gina ƙasa ne kawai ya sawa gaba, mutumin gaskiya ne. Su Dudu Rahama suka ce kai su sai Bazoum, sai Bazoum. Jaridar Le Canard en Furie ta ce to da ya kamata ɓangaren adawa ya farka daga bacci, a ya farka daga bacci kai. Ta ce ɓangaren adawa tashi, tashi daga kwana, ka farka daga bacci, a kama jiki, saboda ha a kwanan nan ɓangaren adawa sai asarar magoya baya yake tai, magoya baya sai barin jam'iyyun adawa suke tai suna komawa tarayya. Ta ce ko a makon da ya gabata shi ma kan shi shugaban jam'iyyar siyasa Onivo Abuba Ganda ya jagoranci wani taron mitin a unguwar Gamkale Yamai, inda Abuba Ganda da magoya bayan shi gaba ɗaya sun koma jam'iyyar PNDS Tarayya. Shi ma Abuba Ganda ya ce sai Bazoum, a cewar jaridar.
Ya bismillahi rabbana Allah wahidi. Ya zilzilan Allah kama muna.
Mu samu zaman lahiya, wadata da zumuntaka, Nijar Najeriya. Najeriya, Najeriya, Najeriya da Nijar daidai suke.
Amma ku bari ina faɗa muku me ya haɗa Najeriya da Nijar daidai suke.
Wa'yansu waliyai da jallayai a cikin duniya. Mamman Shobo shi da Usmana na Wodiyo sun ce za su na cikin yawon duniya. Mamman Shobo ya tsaya saye da martaba, shi ko Usmana Shehu har Sakkwato can yake. Amma duk cikin dare dai haɗuwa suke, suna hirar duniya, roƙon Allah suke ya taimaki duk duniya, musulunci yayi yawa. Najeriya, Najeriya, Najeriya da Nijar daidai suke.
Mamman ya fashi da Usmana na Hodiyo.
Diya uwa ɗai da uba suke.
Hassan ne da Usaini.
‘Yan tawaye ne mun sani.
Allah ne ya da mutum farkon duniya.
Kaɗan musgunawar rake ya faɗa cikin motocin sufuri, musamman ma motocin takasi a birnin Yamai, ya ƙara ƙamari a wajen Najeriya.
Kowa ce zai raba mu mun san ƙarya yake. Najeriya, Najeriya,
Jama'a dai suna ƙorafe-ƙorafe musamman ma mata da suke
Daidai.
Najeriya da Nijar daidai suke.
shakku fakawa cikin motar takasi idan ma ta ƙunshi mazaje a ciki.
Amma na ji karin magana na faɗi.
Wannan dai ƙorafin ya ƙara jan hankulan al'umma sosai, musamman ma su kansu waɗansu direbobin takasi waɗanda suke ƙorafi da kuma yin kira ga hukuma da
Abin da ya taɓa ce.
Idanu ta ruwa suke.
ta sa ido sosai, saboda akwai waɗanda ke ɓata musu aikin na tuƙin takasi.
Abin da ya taɓa Najeriya.
Ga dai abin da wannan ke cewa.
Ina son yi magana bisa kan 'yan taksi, barayi da suka yi yawa cikin taksi. Yanzu in kana cikin taksin ka, duk kirkin ka, duk rashin kirkin ka, in dai kana da mutum biyu maza cikin mota, in mace ta gane ka ta tsaida ka, ko wani namiji, in cikin mutanen nan akwai wani ko ba ɓarawo ba ne, yana da wata shiga ko ya sa wani lunet ko wani mudubai hakan ga, mutum bai yarda da kai sai ya ki tsaida ka. Ko in ya gane ka kai ɗaya cikin mota da mutum guda gaba, sai tsammanin barayi ne, sai ya ki tsaida ka, saboda barayi sun yawa cikin taksi, saboda babu control. Mutane na nan ga yin taksi, su ɗauki sun yi farmi, su shiga layi suna yin taksi, ba a san da su ba. Amma yanzu gwamnati ta kama muna a tahi, duk mutum bai da permis de taxi a kama shi, sai ya yi permis de taxi, kuma a yi mishi wani abu wanda gobe ya san da in an kama shi yana cikin barayi. In ba haka nan gwamnati ta yi muna ba, ba za mu samu kanmu ba, mu wanda ba barayin ba. Barayi sun yawa, ana samun mutane da ko ba mutumin ko ba barawo ba ne, inda yana da kamar barayi, ko kiliyan ya gane ka bai tsaida ka, tunda barawo bai da kama.
Na Aisha mai yawa.
To Allah ya kyauta. A nan muka zo ƙarshen shirin na wannan rana.
Mai ɗamarar yaƙi da 'yan ta'adda.
A madadin Ibrahim Gero da ya gyara min sauti, na gabatar da shirin, Lawal Isaka na Tankar ke muku fatan alheri.
Zaman lahiya ya tabbata.
Sai gobe idan Allah ya kai mu zan dawo ɗauke da waɗansu labaran a ciki har da sharhi na jaridun mako.
Ayyuka na ci gaban ƙasa.
Kokowan shike.
Inganta rayuwa.
Al'umma
Gaskiya, ga son gaskiya, kowai raje yana gani nai.
Rana tsaka.
Buhari kowai raje yana gani nai.
Rana tsaka, ko mu ma nan ƙasar mu
Kwarai ko, haka nan ne.
Yake.
A kwana a tashi lahiya.
Shi ne ya yi so.
Inganta rayuwa.
Ayyuka na ci gaba ko kowai shi ke.
Kowai raje yana gani nai.
Rana tsaka.
Bazoum kowai raje yana gani nai.
Rana tsaka. Najeriya, Najeriya.
Daidai ne.
Najeriya da Nijar daidai suke.
Kun ga ruwa da sabulu, kowa ya haɗa su
Dauda tai ta zube. Najeriya, Najeriya.
Haka ne.
Najeriya da Nijar daidai suke.
Mun gode, Troupe Shawa da makarrabanta wanda suka ba mu wannan labarin da na ce kowa ya san da shi.